Bai da muka sani, satin da ya gabata, last week ne ko? Yes, last week Ministry of Water Resources sun zo, kuma ko da suka zo akwai ɗan tambayoyi da muke bukata ita Water Board, wato ma'ana parastatal a ƙarƙashin Ministry of Water Resources, ta amsa ma wannan kwamiti wanda aka yi appealing. Kuma a ƙarƙashin wannan kwamiti namu muka aminta da cewa za su dawo yau da ƙarfe 3 domin mu ci gaba da aiki. Kuma muna godiya kasancewa kun zo da wuri, haka ya kamata dama. Yana nuna sign of responsible commitment. Ya yi daidai kuma muna godiya sosai. Kamin mu ci gaba, zan so mu fara da tambayoyin da muka da a wancan lokacin. Muna so mu san revenue performances ɗinku from January to September.
Daɗe gashi kun zo a wannan gaban 'yan kwamiti domin kariyar kasafin ita wannan ma'aikata ta kuma albarka. Za mu so mu ji kimanin zunzurutun kuɗi na nawa aka ware a wannan shekara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To na so ka fara da cewa mun dawo karo na biyu.
Na'am, ƙwarai.
Saboda duk mai bibiyan yanar gizo da ma'aikatan watsa labarai ya gan mu nan a ranar satin da ya wuce. Mun zo na Ministry of Water Resources da board ɗinmu, Water Board, muka yi defending budget ɗinmu na 2023. To kowa ya san da abin da an ma'aikatar ruwa tana cikin ma'aikatu waɗanda ba wai gwamnatin jiha ba, duk da gwamnatin tarayya tana ba ta muhimmanci sosai da sosai, saboda kamar yadda Bature ya ce, "Water is life." Ko wannan kuna na tabbata sai da ya wanka hito, kuma sai da ya wanki ya hito, kuma sai da an ka dafa mai abinci ya ce sai da sha. Don haka kaga magana ta ita magana gidan ruwa, dole ta gwamnati ta riƙe ma'aikata gidan ruwa. So da muka zo wancan sati muka yi defending budget namu na ministry, su ma aka fara nasu. To sai zan akwai 'yan gyare-gyare ciki, sai shi kwamiti ɗin na majalisa ya neme mu da mu dawo ga yau tare da su board. Shi yasa kuka ga ba mu dawo da mai girma honorable commissioner ba. Sai aka ce to ni perm sec in zo sai in jagore su, tunda nasu ne kawai za a yi na board, a 'yan gyare-gyaren da ya kamata sai a yi. To shine kuka ga mun dawo yau. Ni na zo a matsayin permanent secretary tare da shi MD na Water Board da ma'aikatan shi, GM, GM da AGM.
Ranka da dangane da gyare-gyaren, musamman a ɓangaren sha'anin kuɗaɗen shiga. Ya kuka kai ƙarshe da 'yan kwamitin?
Ai kwamiti, ai na musu bayani. Na ce musu su kuɗaɗen shiga da suke shiga ciki, dole ne ma a basu ga gidan ruwa, saboda shi gidan ruwa kullum sai an kashe mai ruwa, kashe mai kuɗi wajen gyara. Ko jiya mun je ziyarar bazata da ni da kwamishina can ainihin dam. Mun zo muka isko, coincidentally muka isko suna aiki. Wallahi kullum sai su yi aiki na gyara. Kai ka san duk inda ruwa ka bi kullum dole sai an samu ɓanna. Ka yake nan kullum cikin gyara ake. Sannan duk inda an ka ce maka ana aiki da mashin, to kaga kullum cikin gyara ake, don ko babu ko dai bai lalace ba, to kullum akwai maintenance. To kaga ko duk inda akwai maintenance, dole kenan idan akwai kuɗi ko shi ƙasa. To sai muka ba gwamnati shawara cewa idan aka ce yau idan injin ya lalace shina buƙatar miliyan 1 ko miliyan 1.5, a ce sai mun rubuta memo, mun ga mai daraja gwamna ya ba da approval, an tai finance, a tai can kuma a yi takaddama a samu a zo a gyara, to matsala za a samu. Sai aka ce to abin da ya yi revenue da suke samu, saboda dai kuɗin gare na gwamnati na, abin da ake so da judicious use of that money, ya zama dai kuɗin nan da ake karɓa revenue ana amfani da su inda ya kamata. Sai muka ce to in haka ne a bar su da kuɗin nan da suke generating suna gyara, ba sai sun zo kuma gwamnati nema kuɗi ba, wanda su kansu shi da sa su tashi tsaye su nemi kuɗin nan. Amma in nema suka suna sa asusun gwamnati su zo nema, to za su zama discourage. Amma idan ya zan an ce ku nema ku yi aikin ku, amma kuna ajiye record, mun samu kaza, mun yi sai abu kaza, mun yi gyara kaza, kaga wannan babu matsala. To dama wannan issue gaskiya an daɗe ana takaddama a kai ne cewa a'a, sai dai su kai kuɗi ba da internal revenue, sannan mu muna da buƙata a rubuta memo gwamnati ta ba da kuɗi. To akwai gyaran da bai jira.
Yanzu misali, ko da a ce in ma shi mai daraja gwamna bai nan, abu ya taso mai memo mu kai mu deputy gwamna, ka gane, to ƙarshen ta in bai nan shi ma kaga matsala ta. Sannan wannan abubuwan yanzu, irin yadda shekaran jiya abin da ya faru wajen hanyar ruwan dam ɗin sai ta gwabce, wadda abu ne na gaggawa, saboda mun tara ruwa waɗanda muna sa ran insha Allahu har shekara ga ta ƙare ba za a samu matsalar ta ruwa ba irin yadda aka samu insha Allahu. Wanda shekarun da suka wuce baya kaga ana samun problem, da zarar an kai irin shiyoyin March sai ga ruwa sun kace dam, sai ga an fara hadda yan ku yan social media su fara rubutu gwamnati ba ta fara. To ne ina tabbatar maka wagga shekarar mun ɗauki matakin da bi izinin lahi, in dai ba wani abu jaraba daga Allah subhanahu wataala ba, ba za a samu wannan ba. Muna da ruwan da za su kai mu hadda mana. To kaga ko duk ka killace ruwa haka nan, to dole ko sai ka dan samun linkages, wani wuri su dan ci ƙarin, wani wuri su dan hito. To kaga shi ma gyara ne ake, buhuwa ake sayi ana sawa, ana dandane, ana gyara. To shi in babu kuɗi irin wannan za ka yi? In ka ce sai ka jira kayan memo a so abubuwan nan a sa, kaga matsala ta babba. To shi yasa muka ce to da Allah a basu da kuɗin su da suke generating suna wannan gyare-gyaren, don kullum wallahi sai an gyara ma'aikatar ruwa kullum ne. Sannan kaga kuɗin da ake basu a kuma misali na sayan diesel, yanzu misali ana baka 450 a ce ka sai diesel mai, kaga bai yiwa. Diesel yau 840 ko da 50 yake, da 70, amma har yanzu gwamnati ba ta canza mana shi ba zuwa 870. Domin mi? Domin mun ci to tun da gwamnati kuma ta mana wata amfanin wurin yan kuɗin da ake samu nan, bari mu haɗa da su a ta managing kamin ran da gwamnati ta ba mu approval na review din diesel ɗin. In ba haka ba sai mu ce a to ai bari mu aje kayan aiki. In an baka 33,000 liters ne ake bamu akan 413, miliyan 12 da 440, wanda ka kenan yanzu in yana 840, that means kenan aikin sati 2 za ku yi kenan. Haka ne ko ba haka ba? Yawa. To amma duk da haka ba mu kasa ba, muna ta yi, because sai muna adjusting da wasu 'yan kuɗin da ake samu na revenue, ana iya ƙin wani abu sai a yi wani abu pending har ran da mai daraja gwamnati ba da approval na sabon rate na diesel din, ana samu ana yi. Saboda ba za ka ce baka aiki ba dole kuma kullum sai ka samu da kaso gwamnati, ba zai yi ba. Kai ma wani lokaci you have to make sacrifice, ka yi wani abu aka ƙoƙarin ka. To ka ji abin da
Bisa ga wannan amincewa da aka yi muku na ku dinga juya kuɗaɗen da kuke samu na shiga, kusan in ce nan kamar ana magana ne cikin babban birnin jiha, ya lamari na ƙananan hukumomi da kuma yankunan karkara?
Ai suna da water board of area of kuma suna yi, kuma su ma suna aikin, ka gane ko, gwargwado. Sannan ai shi yasa ita gwamnati sai ta yi hikima, sai kuma an kai ma'aikatar rural water. Idan ka saurari bayani na, kuɗin da ake ba mu da na water rate, wanda da water board kawai ake ba, to a lokacin da aka yi ma'aikatar rural development sai aka raba kuɗin. Yanzu ana ba su kuɗin da ake cirewa daga ma'aikatar UBE da local government da mass education, sai ana ba su domin su kuma su je su kula da waɗannan na ƙauyuka ɗin. Saboda in ka duba yawan population ɗin mutanen da a garin Gusau sun yi yawan na sauran local 13 ɗin. Ka gane ko? So don haka sai aka ce to su bari ita kuma wannan ma'aikatar ko banza kada aikin shi yawa nan wuri guda, don ka san ba ya ce in dan yawa bai jama'a. Sai aka ce to ita rural development, rural agency su je sai su dinga gyara waɗannan famfunan da rijiyoyin da wurin ba da ruwan na waɗannan local government, wannan abin gaɗe. Ka je da abin yake yi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.